Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske ta yanda mutum zai iya sarrafa maganinsa ko kuma ka ƙirƙiri maganinka da kanka a cikin gidanka domin taimakon kanka da iyalinka in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da nake ɗauke da shi yana da matuƙar muhimmanci sosai da gaske domin zai taimakawa magidanci, zai taimakawa uwar gida. Wannan bayani yana da alaƙa makusanciya tare da wato shawarwari da magunguna akan al'amuran da suka shafi wato magungunan gyaran nono. Mafi yawan lokaci ana samun matsaloli da dama a wajen yin amfani da magunguna da suke na kamar gyaran nono. Wasu za su yi amfani da shi sai bayan wato daga baya kuma sai ya zame musu kamar matsala, wato yana da side effect. Wani kuma a'a, za a yi amfani da shi sai ka ga abun ya yi daidai yanda ake so, ciki lafiya baka lafiya. To insha Allahu mu kasance tare a cikin wannan shiri, za ku ji bayani dalla-dalla da hanyar da mutum ya kamata ya bi ya yi amfani da irin wannan magungunan ko kuma da irin maganin da ya kamata ka yi amfani da shi domin kar a samu cutuwa ga irin wannan matsalar, da kuma irin abubuwan da ya kamata a ƙauracewa domin gudun kar a je garin neman gira a rasa ido. Ma'ana kar ya zamana cewa a ƙoƙarin ƙara girman nono a kamu da kansa ta nono, domin mafi yawa hakan ne ya fi faruwa insha Allahu. Don haka ga wani rahoto na musamman da muka haɗa akan wannan matsala insha Allah.
An yi ittifaƙi cewa kashi 95 a cikin mutanen da suke rayuwa a duniya sun rayu ne bayan sun sha nonon mahaifiyarsu. Shi ya sa ma ya kasance nono yake da matuƙar muhimmanci ga mafi yawan halittun da Allah ya halitta a bayan ƙasa, ba iya ɗan adam kaɗai ba. Don haka ya kasance a wajen mata abin ado ne, a wajen mata, a wajen maza abin sha'awa ne, a wajen jarirai kuma alfarma ne. Ko shakka babu mata suna iya ƙoƙarinsu don ganin sun yi faɗi tashi a kan gyaran mamuna, wanda ya kasance nata ƙarami ne, ƙoƙarinta ya za ta yi ta girmar da shi ya zama babba, wacce kuma nata ya kwanta burinta kawai shine ta miƙar da shi, ba don komai ba kawai sabida burgewa ga mai gida. Amma abin da ba a sani ba ko kuma aka manta shi ne, dukkanin halittar da Allah ya halitta tana da irin nata tsarin, musamman ma dai idan kuka yi la'akari da yanayin yanda shi wannan halitta yake. Na farko, idan aka duba, wata halitta ce da Allah ya yi mai kama da balan-balan, shi ba leda ba, kuma shi ba ƙashi ba, ba tsoka ba.
In aka yi la'akari, da za a saka wani abu a bayansa, in ya kasance babu fata a jikinsa, za ka iya hango abin da yake baya. Shi wannan halitta ya kasance yana liƙe ne a jikin wasu manyan tsokoki da suke jikin haƙarƙari guda biyu. Na ƙasa shine wanda ake kira da suna wato external oblique, na sama kuma shine wanda ake kira pectoralis major. Shi kuma wannan halitta wanda ake kira da suna nono shine wato fatty tissue. Da haka kowa ya san aka ce tissue, to wani abu ne mai matuƙar laushin gaske. Duba da irin yanayin yanda yake, gabaki ɗaya jikinsa jijiyoyi ne, wasu na ruwa, wasu na jini, wasu kuma na aikawa da saƙo zuwa ƙwaƙwalwa da zuciya. Hakan ne ya sa wasu matan masu ƙarfin sha'awa, ko da jariri ne yake suke shayarwa, sai ka ga abin ya zama wani iri. Wayannan jijiyoyi gabaki ɗayansu sun haɗu ne sun dunƙule a waje ɗaya, a ƙarshe a kan ainihin wata halitta guda ɗaya wacce ake kira da suna lactiferous duct of the breast. Don haka shi yasa ake son a yi taka tsantsan matuƙa da gaske akan ba komai ne ake iya kaiwa wannan guri ba. Idan har ya kasance an yi amfani da magani wanda bai dace ba, yana haifar da kansa ga lafiyar mace. Idan mamanta ya kamu da kansa, abin yana da matuƙar cutarwa, a ƙarshe ma a kai ga an rasa rai. Babu shakka halittar nono ya kasance manyan maƙarfafa na ruhin mace. Don haka dole sai an yi taka tsantsan ƙwarai da gaske wajen kalolin magungunan da za a yi amfani da shi domin wannan. A shawara, idan aka duba a yanzu, ƙaramin misali, sai aka samu leda wacce girmanta ba zai fi ta ci kofin ruwa biyu ba, sai aka zo aka busa mata iska da ƙarfin tsiya, sai ta buɗe ta yanda za ta iya ɗaukar ruwa kofi 2.5. To a yayin da aka zazzage ruwan nan, ya za ta koma? Kun ga dole za ta tattare, ta yi muni, ta yi rashin kyan gani. Idan ma aka yi rashin sa'a, sai ta yi leaking, wani wurin ya huje, ruwan ya ta tsiyaya da kaɗan kaɗan har a waye gari babu komai a ciki. Wannan ƙaramin misali kenan akan mamuna na mata. Don haka a shawarar da masana kiwon lafiya suka bayar, mace ba kamata ya yi ta nemi maganin da zai ƙara mata girman nono ba. Kamata ya yi ta nemi maganin da zai sa wanda take da shi ya ciko, ya tashi, ba wai ya ƙara girma ba, domin in ya ƙara girman nan ya wuce ainihin yanda yake, to babu shakka abin da zai faru babu daɗin gani, domin a ƙarshen al'amarin shine yake iya zama kansa.
To alhamdulillahi, mafi yawa dai Abin da aka fi so a yi amfani da shi akan irin wannan matsalar, an fi son a yi amfani da magunguna waɗanda already dama an san su, suna da alaƙa da abinci ko 'ya'yan itatuwa da makamantan haka. Duk maganin da aka ga yana da alaƙa da kamar irin su hulba, irin su gyaɗa, irin su dabino, irin su shinkafa, irin su alkama da makamantansu. Irin waɗannan magungunan su ya kamata a yi amfani da su domin samun cikowar mamuna tare da tashinsu. Amma akwai abubuwa da dama waɗanda su kuma amfani da su akan irin wannan yana kawo cutuwa ga lafiyar ita uwar gida. Idan kuwa lafiyar uwar gida ta cutu, to fa babu shakka lafiyar mai gida ce ta cutu, domin ko ba komai shi ne zai ta jigila wajen magani. Wataƙil idan kika je kika biye wa ra'ayinki, kika yi amfani da magungunan da suka cutar da ke, in mai gidanki ba zai iya jurewa ba, kina kallo zai je ya ɗauko wata ya ajiye ta a madadinki. In an yi sa'a ma ya ci gaba da zaman tare da ke. Wani ma sai ya ce to tunda ya samo wata ke baki da lafiya, bari ya saita miki hanya. Allah ya kiyaye, ba haka ake fata ba. Don haka idan an kiyaye, hakan zai zama taimakon kanmu ne da kanmu. Mai gida, kai ma ka kula sosai, ba kowane magani za ka ɗauko ka ba wa matarka ba, sai maganin da kake da tabbaci akan kyawunsa ko kuma ingancinsa. In Allah ya so ya yarda, insha Allahu za mu yi bayanai sosai sosai akan kalolin magungunan da ya dace a yi amfani da su ɗin. Za kuma mu faɗi yadda ake sarrafa su dalla-dalla da yardar Allah. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.